Ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina bil qisti, ku kasance tsayayyu wajen adalci, sannan kuma shuhada lillah, kuna masu ba da shaida don Allah, walau ala anfusikum, ko da akan kawunanku ne, awul walidaini, ko akan mahaifanku, wal aqrabin, ko akan dangi makusanta. In yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Idan shi wanda za ku ba da shaida a kansa ya kasance mawadaci, kada wadatarsa ta sa ku ɓoye wani abu na laifinsa. Aw faqiran, ko kuma wanda za ku ba da shaida a kansa ya zanto talaka, kada jin tausayinsa ya sa ku ɓoye laifinsa, wai kar a yi masa hukunci, a haɗa masa ga uquba sannan ga talauci. Wallahu aula bihima, Ubangiji ta'ala ne ya fi cancantar ku lura da janibinsa ba janibin wanda za ku ba da shaida a kansa. Ina fata an fahimta. Ana magana lokacin da mutum zai ba da shaida, shaida ta tabbatar da laifi, ko da kanka ne ka ce eh, laifi na ne, illa iyaka ka tsaya ka jira hukuncin da ya dace a maka, ko kuma a yafe maka in cikin abin da yana iya karɓan yafiya ne. Ko akan mahaifinka ne ka ce ƙwarai da gaskiya ba kaza laifin mahaifina ne, ko da akan mahaifiyarka, ko da akan dangi makusanci. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya wajabta wa mutane. Lokacin da zaka ba da shaida, ka ba da shaida bisa ga gaskiya. Kada san mutum ya sa ka ɓoye laifinsa, kada kinsa ya sa ka ɗora masa laifin da bai ba kai masa kage, wannan bai halatta. Shine ma'anar ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina bil qisti, ku kasance tsayayyu wajen adalci, sannan shuhada lillahi, masu shaida don Allah ba don wani ba. Wannan aya ta yi kamanceceniya da aya da za mu karanta nan gaba cikin suratul Ma'ida, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist. A can gurin kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist, a nan gurin kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillahi. Menene bambancin su? Wato a can gurin an jinkirtar da su, wato a nan an kawo sunan Allah kusa da shahada, kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillahi. A can kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist. Bambancin shi ne, wannan ayar tana magana akan masu ba da shaida, watan ayar tana magana akan masu hukunci. Kowanne sai aka raba sunan Allah a kusa da su dan a tsauratar da su Allah din. A nan masu ba da shaida, kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi, mai shaida kai shaida dan wa? Dan Allah kenan. Wa mu shahadata lillahi, zalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. A can gurin kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist, dan ayar ba akan masu shaida take magana ba, akan masu hukunci, alƙalai da auliya'ul umuri. Qawwamina lillahi, tsayayyu wajen gudanar da al'amuran mutane. Tsayayye a gidansa ya tsayar da gidansu dan Allah, ya yi adalci. Tsayayye a kotunsa ya tsayar da hukunci a tsakankanin masu husuma guda biyu dan Allah. Tsayayye a ƙaramar hukumarsa ya gudanar da al'amuran mutane dan Allah. Tsayayye a jiharsa, tsayayye a masarautarsa, tsayayye a matsayinsa na hakimi ko sarki ko dukkan wanda yake tsayayye akan wani abu. Kaga wannan da su ake magana. Nan ana magana akan masu ba da shaida, can ana magana akan masu me? Masu hukunci, sawa'un alkalai a kotuna ko masu hukunci a wuraren da suke mulki ko masu hukunci a gidajensu, wato masu gudanar da gidansu kenan. Ko waɗanda sai aka kawo lafazul jalala kusa da su, dan lafazin Allahu, lafazul jalala shine shugaban dukkan asma'ullahi husna. Har ma waɗansu sukan ɗauka cewa dukkan sunan da ba Allahu ba ya iya zantowa khabar a cikin magana, ko kuma ya zanto almatbu. An fahimta ko? A tabi kai, amma Allahu kullun sai dai ya zanto huwal matbu dauman wa abada. Ina fata an fahimta. Ma'ana sauran sunayen ya iya zantowa bi suke yi, kamar idan kace huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir. Kaga idan ka ɗauki huwa Allahu shine ake ba da labari game da shi, huwa Allahu, huwa mubtada, Allahu khabar, ka annaka tukhbiru anillahi ta'ala. To al-maliku tabi'un lillahi, al-quddus tabi'un lahu, as-salamu al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar jami'uha tabi'un lismillahi. Wato da'iman sai dai zanto al-matbu shi ba zai zama mai ba shi, dan haka sai aka jingina shi zuwa ga masu hukunci cewa su ji tsoron Allah.
Aka jingina shi zuwa ga masu ba da shaida cewa su ji tsoron Allah. Amma saboda yadda mutane ba sa jin tsoron Allah wajen ba da shaida, an nuna mun wata kotu a wani gari na cikin garurukan mu na arewacin Najeriya. Wata kotu, in kana so zaka faɗi sunan garin da titin da adireshin kotun da sauransu, cewa a ƙofar kotun akwai mutane suna zaune, aikin su idan ka zo ka shiga kotu ka kawo wani rigima aka ce waye shaidar ka, sai ka fito waje, sai ka samu wanda suke zaune da ka ce da Allah zai mu shaida. Sai ce ta mece ce, ta mota ce ko ta plot ce ko ta menene, menene girman plot, 100 by 100, 100 by 150 ne, meye girman sa, a wace unguwa yake, me cinikin sa, zai kai miliyan nawa, sai a je ce to zan maka shaida, amma nawa zaka biya? Bai taɓa ganin shi ba sai da nan fa. Gwargwadon abin da zai ba da shaidar a kansa, gwargwadon yadda za a yi deal da shi, yadda za a yarjejeniya da shi a abin da ɗinsa. Ya shigo kotu, ya zo ko an ce alwala ya tafa Qur'ani ya buɗe nan 60, ai nan 30, nan 30, ya dafa ya rantsa zai yi. To yanzu wannan ya fahimci ma'anar wannan aya, kunu qawwamin bil qisti shuhada'a lillahi, ai bai fahimci ma'anar ta. Ma'ana mutum ya ba da shaida dan ƙarya, dan wani abu da zai samu a gidan duniya wanda bai taka karanta abu karawa ballan sana karya shi. Menene abin da dan adam zai samu? Ko mutum ya yi hukunci na zalunci, ya yi ba daidai ba dan wata yar morewa da mutum zai a gidan duniya, duka kwanan nawa ne? Kwanakin duniyar gaba ɗaya menene ita? Koda menene kuma koda ballantana ai batun romansa. Ma'ana duniya gaba ɗaya menene ita ballantana ai maganar abin da yake cikin ta. Na sha buga mana misali kuma ya kamata kowa ya gane, dukkan wanda ya more jiya, daren da ya wuce na jiya shine wanda ya fi kowanne ƙayataccen dare a cikin rayuwarsa, da kuma wanda jiya ya sha wahala, wahalar da a cikin tarihi daren da jiya shine ya fi kowanne shan wahala a cikinsa. A yau ɗin nan muna la'asar, daidai suke da juna. Shi wanda ya ji wahalar jiyan ya manta ya ji wahalar, shi wanda ya ji daɗin jiyan ya manta ya ji daɗin. Ya riƙe hisabin da yake zuwa mutum a ranar tashin kiyama, tunda mala'iku sun riga sun rubuta a cikin rajistar da ruwa ba zai shafe ta ba, iska ba zai zo ya ga takardun ba ko ya mutsa su. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun. Idan dan adam yayi tunani sai ya ga cewa yayi komai dan Allah ya fi masa sauƙi, domin duk abin da yayi ba dan Allah ba, sakamakon da yana nan yana jiransa, kuma wannan abin ba zai yi albarka ba. Idan kuɗi ne, idan mulki dai, idan ko menene, in fa ba Allah a ciki ba zai taɓa yin albarka ba, ba kuma zai yi ɗanɗano ba. Sai ga wanda bai kai ka wadata ba, bai kai ka mukami ba, bai kai ka mulki ba, ya fi ka kwanciyar hankali. Sai ka ga ina ma ana sayar da rayuwa a wani supermarket, da ka je ka sayo rayuwa shigen irin tawa da iyalinsa, kai ka kasa samu, kuma ka fi shi wadata, ka fi shi kuɗi, ka fi shi komai, amma fi ka kwanciyar hankali, saboda ya bi Allah, kai baka bi shi ba. Ya kuke yin kafara ko ba haka ba ne ba? Ai ina magana take. Ma'ana dai ko me za mu yi, mu yi ƙoƙari mu don Allah tsakaninmu da Ubangiji. To wannan kuma dole sai mutum ya yi yaƙi da zuciyarsa yau da gobe, ba dabara ɗan adam bace ba, gam da katar ne na Ubangiji. Ya Ubangiji, ka shiryar da mu zuwa ga abin da ke shine daidai. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran. In yakun ghaniyan, ma'ana in yakun al mashhudu alaihi ghaniyan, kaga ismu yakun din kenan mahzuf ne, sai khabaru yakun din shine ya bayyana ghaniyan aw faqiran, amma al mashhudu alaihi shi ake kaddarawa. Fallahu aula bihima. Allati fala tattabi'ul hawa, kad ku bi soye soyen zuciya, an ta'dil, ku tsaya ku yi adalci. Wa in talwu aw tu'ridu, wa in talwu, idan kun jirkita magana, shine lawayalwi, an gane ko? Wa yaquluna sami'na wa asaina wasma ghayra musma'in wara'ina layyan bi alsinatihim, wara'ina layyan bi alsinatihim wa ta'ana fi layyan. Allayyu shine wato tahriful kalim, jirkita zance. Akan ce lawa a larabci fi'ili madi, yali yalwi kai yana jirkita zance ko yana rikita zance. Ga yadda zance yake sai ka canja fasalin sa dan cimma wata manufa. Shine fala tattabi'ul hawa an tadru. Wa in talwu, idan kuka jirkita zance kuka mayar da gaba ta koma baya, aw tu'ridu, ko aka ce ku zo ku ba da shaida sai kuka gudu kuka ce ba zan ba da shaida ba, ni ban sani ba, dan ka san in ka ba da shaidar zaka tabbatar da laifi ga wani wanda kake so. To in kuka yi haka din, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Ubangiji ta Allah zai ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Abin nufi dai dole idan an kira ka ka ba da shaida akwai abu guda biyu da ake buƙata a wurinka. Na farko dai dole ka zo ka ba da shaida, ba wai zaɓi ne aka baka.
Sannan kuma na biyu, dole ka faɗi gaskiya idan ka zo faɗa. Dole ka ba da shaida kuma dole ka faɗi gaskiya. Ma'ana idan mutum ya zo wurin ba da shaida amma bai faɗi gaskiya ba, ya zo a tuhumce shi cewa bai zo ba, wannan ya kuɓuta daga wannan laifin. Sai dai yanzu bai faɗi gaskiya ba shine abin da za a tuhumce shi. Amma idan aka ce zo ka ba da shaida sai ya gudu yake zuwa ya ba da shaida, laifi nawa za a tuhume shi? Laifi biyu, bai zo ba sannan bai faɗi gaskiya ba. Ina fata mun fahimta. Shi yasa Allah ce wa in talwu, in kun zo wurin sai kuka rikita zance, aw tu'ridu, ko kuma kuka ki zuwa sai kuka gudu, da aka ce zo ka ba da shaida sai ka ki zuwa, fa inna Allah kana bima ta'maluna kabira. Lalle Ubangiji ta'ala mai ba da labari ne game da abin da kuke aikata.